Me haka ne? Na ce miki ba zan yi abin nan ba, ba zan yi auren nan ba, ba zan yi ba. Dole ne sai na yi.
Ko me dalilin ka na kin ƙara aure?
To ba zan yi ba.
To ai addinin ka ya lamunce maka kai ƙara mata daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku har zuwa huɗu in za ka yi adalci.
To ba zan yi ba. Ba zan yi auren ba ne.
Ni matarka ce, na fi kowa sanin halinka, kuma na tabbatar za ka iya adalci a cikin rayuwar aure. Ko mata 10 ake aure za ka iya riƙe.
Idan kuma za ki sani in yi aure dole a cikin gidan nan, sai ki zo ki sani in yi aure dole a cikin gidan nan. Ba zan yi ba. Ha? An ce ba zan yi abin nan ba. A ƙyale ni mana.
Zargi in yi yawa a zuciya zai sanya billa adam a damuwa. Zuciya ba ta da ƙashi in an ka biye mata a shiga damuwa. Sannu sannu lokaci zai yi kira a gane ɗan uwa. Ya gano ya gane wancan ashe abin bai da gurin zama. Za ka je kana ta tantama ka sake mai makayi.
Wato abin da ke faruwa, abin ya ban mamaki jiya. Na zo na same ka a ofis, amma kuma baka gaya min matsalolinka ba.
Haka ne gaskiya. Ai ba wai raina ne ya ɓata ba, hankali na ne ma a tashi. Saboda matsalar na rashin haihuwa ba ƙaramin damuna take ba.
Gaskiya ne.
Kuma mun je gurin likita ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Abin da zai baka mamaki shine ya ce lafiyar mu kalau, kawai lokaci ne ba. To shine abin yake damuna. In duk lokacin da ka ganni ba a natse ba ko, wallahi wannan magana ce matsala kawai.
Gaskiya abin fa akwai damuwa. Mun baka ji wani abu. Ko ba haka ba?
To wannan magana kuma ka faɗa. Okay. Ba matsala.
A jarraba haka.
Zan jarraba in gani.
Yawwa.
In Allah sa ita hajiyan ta amince to Ko me muka yi da ita za ta.
Za ma ta amince.
Komai na fi da lokacinsa, to sannu da sannu mu jure nema. Iye, ni dai ban da abun faɗi, balle na faɗi wasu masu ji. Komai na da silar shi ai, sirrin da aka yi wani ba shi ji. Ni na yarda akan batun zafin nema domin kuji, sai dai na ga gadar zare ba ta jure hawa da komo. Komai bi shi a hankali shi ne zai fi nazari, zafin nema na gani bai yi wa kowa uzuri. Du mai jure da kan fashe kar ya gaya wa mutan gari, komai bi shi a hankali ya fi kayo zafi na nema.
Wai lafiya yau? Me yake faruwa? Ko likitan ya gaya maka wata magana? Ina ta magana ka banni cikin damuwa. In akwai wata matsala ya kamata ka sanar da ni. Na kasa samun nutsuwa. Ni matarka ce, bai kamata a ce a duniyar na akwai wani sirri naka da zaka iya ɓoye min ba, ko da zaka ɓoya duk duniya, don na fi kowa kusanci da kai a halin yanzu. Har yanzu ka banni a duhu, ban san menene yake faruwa ba, ya kamata ka warware min ka fitar da ni a duhu.
Ko likita ne ke yin shawarar ya kamata
Ta likita ta fito ne daga bakin shi da gaugawa, amma na riga shi a zuci. Dole ne yanzu ka ƙara aure saboda halin ruɗanin da muke ciki a kullum hankalinka baya kwanciya. Ya kamata a ce a yanzu ka ƙara aure ko dan ba mu san inda Allah ya sa rabon yake ba. In kana son zaman lafiya a zuciyarka da rayuwar aurenmu, ya zama dole ka ƙara aure.
Ya na kina ta murmushi ne haka, lafiya? Amma Hajiya, anya ko ba zan koma wurin likitan nan ni ƙara duba wannan matsalar da ke tare da ni. Kin ga duk sa'annin auren gaba ɗayan su ba wanda bai samu yara. Babu wanda bai samu haihuwa ba. Amma kin wuce da kan ba shi. Ki kuma har yanzu babu labari. Ko in ce mu dan ba a san wane ne ke da matsalar ba tsakanin da ke. So ya kamata a ce mun ƙara bincikawa. San wani hali muke ciki gaskiya.
Eh to gaskiya ka kawo shawara a nan. Amma abin da nake gani, why not, my dear, kai ba za ka je a dubo ka kai ba? Tunda already dama mun je a baya ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
It's okay. It's okay.
Likita ya tabbatar da muna da ƙosasshiyar lafiyar da za mu samu haihuwa ko da wani lokaci. Maybe time ne bai yi. Amma kana iya zuwa ka sake medical check-up. Maybe da wata matsala za a fara sanar da kai.
To it's okay. Ba matsala insha Allah. Zan yi ƙoƙarin zan je da yamma. Zan je sai shi. Sai kin je din ba ma. In da je za ki magana da shi. Ka sa abin da ya sa na kira ka?
A'a.
Zan je ciki.
A'a, ba sai mun shiga ciki ba, saboda ina da kwai baƙi wanda suke jira na.
Wallahi wata turka-turka ce ta taso a cikin gidan nan.
A'a, sai ka faɗa.
Hajiya ce cewa sai na ƙara aure.
Aure kuma? To ya wajen magana da kuka yi da Sa'adatu?
To dalilin da yasa na kira ka kenan, saboda na rasa yanda zan bullo ma abu.
Amma ita Hajiya ya za a yi ta kawo magana aure kai tsaye? Haka. To wai tukun ma wace ce ma za ka aura?
To ai shi din ne na rasa inda sa kaina akan magana.
Lafiya lafiya. Wannan fa.
Ita ce wadda nake maka magana yanzu. Ita ce wadda Hajiya ta hakiki ita ce sai na aure ta.
To gaskiya in dai wannan ce yarinya wannan ta yi.
Yanzu magana Sa'adatu ita kuma ya za a yi ta?
Bai magana Sa'adatu wannan sai in ka fito sai mu haɗu mu tattauna mu ga me ya kamata a yi.
To shikenan.
Zargi in yi yawa a zuciya zai sanya billa adam a damuwa. Zuciya ba ta da ƙashi in an ka biye mata a shiga damuwa.
Sadiya! Sadiya!
Sannu sannu lokaci zai yi kira a gane ɗan uwa. Ya gano ya gane wancan
Hajiya, da na gani ya tana kuka haka, lafiya ne faru?
mai zama. Za ka je kana ta tantama sake mai maka hidima.
Ai da na gaya miki ba ta kin cije kin dage kin nace kin ce sai an yi abu.
Sa'adatu sannu.
Ina yini?
Lafiya lau ina
Ba gajiya gida.
Lafiya lau alhamdulillah. To Sa'adatu yau dai ga Nura mun zo da shi. Abokina da nake baki labari.
Nura, ina yini?
Lafiya lau, ya gida? To kamar yadda muke bayani dai yana ta gaya min labarin ki, to shine dai gaskiya na kasa daurewa na ce ya kamata in zo in ganki ki ganni mu gabatar da juna, ko ba gaskiya ba? To shine kuma sai yau Allah ya kawo mu.
To kaga ka azaba. Kai da zaka jira in gabatar da kai, ni fa na kawo ka. Ni zan gabatar da komai ko ba haka ba?
Eh, to haka ma ai.
Shi ma ya kamata a ce ya gabatar da.
Oh, haka.
Kuma ai wannan ma ba azababi ba ne ba ko? Da inda ka zo aka tarbe ka da fara'a aka nuna maka an ji daɗin zuwa, ai dole ka yi azarbaɓi.
To, shikenan.
Kuma ga an ce ai shimfiɗa fuska ta fi tabarma.
Tunda ta riga ta yarda, sai ka shiga tattauna.
Yawwa, ta karɓe mu ka gani, yawwa.
Sadiya, kin ce za ki je gidan Hajiya kuma kin dawo biki ce mana komai ba.
Gidan Hajiya da na je, ban dawo da daɗin rai ba. Shi ya sanya kika ga na dawo na shiru ban ce miki komai ba.
To menene za ki ɓoye? Ba mahaifiyarki bace mani? Me za ki ɓoye? Me za ki min bayani ai ko?
Gaskiya mama, maganar da Hajiya ta gaya min ni duk ta sa ni cikin ruɗani.
Ki daina tuge-tuge, ki tsaya ki buɗe baki ki min bayani. Mahaifinka za ka ɓoye mai wani abu ne? Kina da tafi ne.
Kin san me ta ce min? Wai ta haɗa ni da mijinta ya aure ni.
Ta haɗa ki da mijinta? Ban gane ta haɗa ki da mijinta ba. Ta haɗa ki da mijinta ko kuma mijinta zai aure ki?
Haka dai ta ce. Tana nufin ta haɗa ni da shi ya aure ni in zama kishiyarta.
Akan menene?
Wallahi ni ma ban sani ba.
To shi mijin ne ganki ce yana so ko kuwa akai?
Ban san wannan ba.
To.
Eh to ni ma dai ban gane ba, sai dai ta ce mani za ta zo ta same ki dama.
To ai duk wannan sai a bata ta zo ɗin ko? Yau ta ce miki za ta zo.
A wallahi ban sani ba ko yau za ta zo ko gobe.
Na shigo gida yanzu sai na haɗu da wata mace, wata mai ladabi, daga ta durƙusa har ƙasa ta gaida ni. Ban gane ko wace ce ba. Haka nan dai na wuce ta, na amsa mutum na wuce.
Hajiya ce fa. Ko da idan naka ya nisa ba kuwa kake maka iya gane komai yanzu abin.
Ok, Alhaji Nura wancan makwabcinmu na Sahara.
Eh.
To me ke faruwa? Naga ƙasa ƙasa gaba ɗaya duka tare suna.
Ai da kana na mara da kai za a yi zancen.
Zance?
Eh.
Kan mene ne?
Magana ta zo yi akan Sadiya.
Wace Sadiya? Sadiya, wace Sadiya?
Za ta uwar mijinta za ta tana so ta aura mijinta.
Tamu wannan Sadiya tamu?
Ta yaba hankalinta, ta yaba wayanta da ƙwazonta haka.
Wani ne ta gano za ta ba wani gari su wanda za ta ba Sadiya ko ya aka yi?
Ita ce ta yaba hankalinta ba. Mijinta.
Mijinta?
Eh.
Amma alhamdulillah. Alhamdulillah. Hajja, na ji daɗin wannan abu wallahi. Na ji daɗin shi wallahi. Alhamdulillah. Allah ya tabbatar da wannan al'amari.
Amma ni na ga kamar yarinyar nan ba ta so.
Ita ta gaya maka ta ce ba ta so ko menene?
Kawai dai alamunta na gani.
To yanzu abin da nake so, in ta zo ki bar ni da ita kawai. Dan wannan abu na alheri ban ga yadda za a yi a bar shi ya wuce ba. Ki haɗa ni da ita ne magana. In ta zo ki ce ina son gani.
Yanzu ke kin je kin tattago auren nan, kin shiga kin fita duk yanda zaki shiga kin ƙulla abin nan kin yi. To bari ki dinga miki, ni da ke gani na ni ban da kuɗin da za a kai na gani ina so, ban da kuɗin sadaki, ban da kuɗin da zan yi lefe, ban da kuɗin da zan hidima biki. Ki gaya min yadda za a bikin nan yanzu.
Wannan duk ba matsala ba ne. Ka bar komai a hannuna.
To waye zai biya?
A'a, ba alkhairi za a ƙulla ba, na ɗau nauyi.
Ke zaki? A to ni na shiru. Wai yaro ya ga kara. Yanzu idan yaro yana rigima ya ga an ɗauko kara ya ce to na shiru. Ni na magana ta tafi ƙarfi na gaskiya. Allah ya tafi ƙarfi na.
Ni dai fata na in samu ladan alkhairin da ke ciki. Aure kuma kai naiwa.
Allah.
Dan na kira uwar yarinyar da uban kuma sun bani haɗin kai cikakke. Hakan ne ya ƙara min ƙarfin gwiwa.
Amma fa kada a auro matan nan a kawo cikin gidan da kike ke na auro ma. Don mata ta ce.
Amin amin my love.
Ni da aure.
Na dan zo na dan sai ma hajiya kaya ne.
Wai ina magana ta kwana kwa?
Wallahi ni malam wannan maganar fa har yanzu ban san me suke a ciki ba. Kuma ni gaskiya ban kira ta ba.
Wai ya kun yi waya da Sa'adatu kuwa?
Wallahi ni malam wannan maganar fa har yanzu ban san me suke a ciki ba. Kuma ni gaskiya ban kira ta ba. Hello? Hello, barka dai. Yawwa. Okay, ke ce mai wayar kenan. To ba matsala. Dama na je wurin shopping ne. Sai na tsinci wayar eh.
Umma, don Allah, don girman Allah, don Allah da ya halicce ku ya halicce ni, don Allah ku taimaka min kar a yi aure.
To Sadiya, ya za a yi da ƙaddara? Babanki ya yi tsaye kan al'amarin. Sai mu yi ta'adda Allah sa abin ya zama mana ƙaddara mai alkhairi ce. Allah ya tabbatar mana da alkhairin al'amarin.
Yanzu haka zan zauna da wanda ba na so, Umma.
Babu wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Don haka baki isa ki san wannan auren alkhairi ne ko sharri ne ba. Wannan kina kuskure ne, Sadiya.
Ni ban ga zama zai yi daidai tsakanin ni da shi ba da matar shi.
Ni ina ga abin da zai fita ni da ke mu rungumi kaddara. Mu bar wa Allah al'amarin nan. Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi a cikin al'amarin nan.
Babu alkhairi a cikin wannan al'amarin. Shi kenan rayuwa ta yanzu ta ƙare kenan.
Rayuwarki bata ƙare ba da bai. Sadiya, tun da kina raye.
Haba Umma, kalli ƙawaye na kowacce tana ɗakin saurayi, ni za ku zo ku haɗa ni da dattijo mai mata ku aura mini shi.
To Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi.
Ba ku tunanin wata matsala ta biyo baya?
Kin san halin mahaifinki. In ya kafe akan abu akwai wahala ya canza daga kan shi.
Haka dai kuke cewa, kuma ku kuka hango shi, amma ni ban ga alkhairi a ciki ba.
Tun da abin ya zama haka, zan je in sami yayan mahaifin naki in mihi bayani.
Ni dai da dai ya fi wallahi, da an taimakawa rayuwata an cire ni daga cikin wannan ƙangin da za a saka ni.
Wa alaikum salam.
To, Nura, za ka yi ne?
Wai dama bai kice?
Waya ta ce mana.
Ai ba wani abun mamaki ba ne, Allah ya tuba wannan abun duniya ko me da mutum ya tsinta ba zai bayar ba.
Inda ma na san Nura wayan na hannunka ai da ban ɗaga hankali na ba ko.
Ba komai wallahi.
Yanzu ina son in yi magana.
Wani?
Amma ka samu lokaci.
To shikenan ba matsala, idan na samu lokaci zan sai mu haɗu sai mu magana ko?
To kamar yaushe za ka iya zuwa?
Eh, yanzu dai kamar jibi haka ai yayi. Inda yanzu ina da uzuri sosai.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Na gode. Zan koma ne.
Na kina ta kallo na kina son ki min wani bayani, me ke faruwa ne?
Ana akan maganar